Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau za mu tashi sabuwar sura, suratul Takwir. Wato a wannan sura wadda za mu tashi, wato suratul Takwir. At-takwir shine kamar ka ce nadewa, a nade abu ko a tattare shi lokaci guda. An kira ta da wannan suna da farko ne na wannan suna suratul Takwir, su ne suna na farko da ake kiran wannan sura da ita, kuma shi ne sunan da ya fi shuhura a wajen malamai magabata, wanda malaman musulunci na farko da suka dinga rubuta tafsiri, suna rubuta kwafi na Alƙur'ani, suna yin dawawin na sunna. To da wannan suna kusan suke kiranta suratul Takwir. Shine ma'ana kamar da faɗa, shine nan naɗewa ko a wato da Allah ya siffanta a rana yana za a naɗe ta a ranar alkiyama, kamar yadda za mu ci. Ana kuma kiranta suratu Kuwirat. Kuwirat shi ma kusan ma'ana ta yake bayarwa. To suna na uku kuma shine a kira wuta da sunan da aka buɗe sura. Dama na ce da ku wannan duk sura bayan sunan wani suna da aka sa mata, ana kiranta da abin da aka buɗe sura, kamar ana kiranta suratu Idza Shamsu Kuwirat, suratu Idza Shamsu Kuwirat. To wannan suna ma shine ma sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta a wani hadisi, hadisin da Imam Tirmidhi da Ahmad suka rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyamah, wanda zai so ya kalli ranar alkiyama, yana so ya ga surar ranar alkiyama, to ka annahu ra'ayu aini, kamar a idansa yana so ya ga, wato yana so ya ga hoton alkiyama, to ce fal yaqra Idza Shamsu Kuwirat. To mutum ya karanta Idza Shamsu Kuwirat da kuma Idza Sama'un Fatarat wa idza shamsu wa idza sama'un shaqqat. Annabi ya wannan sura surori guda uku, ya ce wanda yake so ya ga sura yadda alkiyama take, to ya karanta wannan surori, wanda su ne daga yanzu ga Idza Shamsu Kuwirat, ga kuma mu karanta Idza Sama'un Fatarat, za mu karanta wa Idza Sama'un Shaqqat. To mahallin shahidi na kawo wannan hadisi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo ta Idza Shamsu Kuwirat. Sura ce makkiya a bisa haduwar malamai, domin tana daga cikin farko-farkon surori da suka sauka a cikin Alƙur'ani. Ita ce sura ta bakwai, sura ta bakwai a jerin saukar surori. Wasu malamai sun ce ta sauka bayan an saukar da suratul Fatiha, wasu kuma suka ce ta sauka bayan an saukar da Tabbat Yada Abi Lahabin wa Tab, sannan aka saukar da wannan sura. Ita ce ta bakwai a jerin saukar surori. Sannan kuma bayan ta aka saukar da suratul A'la, Sabbi isma rabbikal a'la. Kamar yadda tana da ayoyi guda 29 daidai, dukkan wajen malamai masana guraben ayoyi sun haɗa kan cewa guraren ayoyinta ko guraben ayoyinta guda 27, ai guda, afuwan, guda 29 ne, guda 29. Tana da kalmomi 104, tana da harufa 523. Kamar yadda muka san cewa sura makkiya ta da magana akan abin da ya shafi aƙida, tushen imani. To wannan sura ta yi bayani akan wasu haƙiƙai guda biyu: haƙiƙanin alƙiyama da kuma haƙiƙanin abin da ya shafi wahayi da manzanci. Alƙiyama da wahayi da manzanci, wannan kuma suna daga cikin rukunan musulunci guda shida, rukunan imani kai guda shida: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da Littattafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da alƙiyama, imani da kaddara alherinta ko sharrinta. To wannan sura tana magana akan hakikanin alƙiyama da kuma abin da ya shafi wahayi da manzanci. Da farko ta fara da bayanin alƙiyama da abin da yake kunshe da wannan rana na canjawar tsare-tsare na duniya. Kamar yadda mai gida yake da gida zai rushe gidan gaba ɗaya, katin gida a ce a rushe shi, a cire rufin kwano, a cire al'amudan, gine-ginen da a rushe su. To haka Allah ya mana bayani da za a yi duniya a wannan rana. Domin ita wannan sama, ita wannan rana take tahowa, to za a naɗe ta. Wannan wata da taurari duk za a tafi da su, ita kanta sama ma za a kwaye ta, duwar wasu za a tafi da su a baki ɗaya, al'amura za su canza. Kada ka ji kasan cewa rana ce babba. To sura ta fara da wannan bayani, domin ta yi bayanin yadda za a tafi da rana da taurari da duwatsu da koguna ma, da ita kanta ƙasar da sama, da yadda za a tara dabbobi da dukkanin wasu halitta da ƙwari, za kuma a tara mutane. Za a girgiza ƙasa girgizawa da ba taɓa yi mata ba. In aka girgiza ta, duk wani abu wanda yake samamme a cikin da sai ta fito da shi. Babu wani abu da ka sani a duniya sai ya canja a wannan rana. Shine da Allah ya fara: idan shamsu kuwirat, wa idan nujumu kadarat, wa idan jibalu suyirat, wa idan isharu utilat, wa idan wuhushu hushirat, wa idan biharu sujjirat. Komai an canja. Ranar an canja, taurari an canja, duwar wasu an tafi da su. Sai aka ba da wani misali, dukiya ko ba wanda ke kallon ta. Sai aka ba da misalin dukiya, wa idan isharu utilat. Abinda aka fi so na dukiya za ka gani ba mai ɗauka, kowa baya buƙatar sa. Sai Allah ya ba da misalin raƙumi mai raƙumi da yake da ciki, wanda shine kamar dukiya mafi tsada a wannan lokaci. To ba so da komai na an gani ba za ba wanda zai kula shi. Dukkanin kuma dabbobi za a tara su guri ɗaya. Koguna me a cikin su? Ba ruwa ba? To duk wuta ce da za su zai kuma wuta. An kawo da wuta, ko ba sai an canja shi. Sannan bayan ta yi bayanin kiyama, sai kuma jigo na biyu na ambata, sai bayanin haƙiƙanin wahayi. A haƙiƙanin wahayi, wato yanda an sama ke karɓar wahayi daga mala'ika Jibril, da kuma yadda haƙiƙanin wahayi yake kasancewa. Shine Allah ya fara da rantsuwa: fala uqsimu bil khunnas al jawar al khunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim. Aka fara magana wahayi, yadda mala'ika Jibril yake zo da annabi wahayi. Sannan sura kuma sai ta rufe da bayanin wato kuskuren da mushrikai suke yi da riya wasu, yadda suke sukan Alkur'ani, wanda musamman ya zo da bayanin alkiyama, wanda suna ganin alkiyama ƙarya ce, kuma Alkur'ani ya zo da ita. Shine Allah ya musu bayani cewa fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lil alamin liman sha'a minkum an yastaqim. Ubangiji Allah ya